Jama'a, assalamu alaikum. Wato ina mamaki har yanzu na zauna ni kaɗai sai in ta mamakin ya aka yi duk wayewar a Peter Obi da Kwankwaso a siyasa, yadda aka yi suka shiga jam'iyyar NDC ba tare da sun daddale wasu abubuwa masu mahimmanci ba. Waɗannan abubuwa suna da nasaba wajen tabbatar da cewa a tsarin da suka kawo na tafikar da jam'iyya dole a bi shi, domin su ne jam'iyyar. Jam'iyyar NDC kamar fanko ce kafin su shiga. A kwalin ashana ma da ba komai a ciki ya fi wannan jam'iyya daraja. Domin kwalin ashana akwai kurji-kurji a gefensa wanda za ka iya zuwa ka kyasta ashanan, ko da ashanar ta ƙare, in ka ɗauko wata ashanar za a kunna a jikin wannan kwalin. To jam'iyyar NDC idan ba don Kwankwaso ba da Peter Obi, waye zai shige ta? Jama'a, duk jama'a da suke ta yunƙurin sai sun canja 'yan takara, sai sun yi kaza, sai sun bi ta bayan fage, sai wannan ya yi kaza, wannan ya zo a jam'iyya ya zo ya gaya masa magana, wannan ya faɗi wasu maganganu da ba su dace ba. Duk yana da nasaba da cewa sun shiga jam'iyyar nan ba tare da sun tabbatar an ba su sakataren jam'iyya, ko da sakataren jam'iyya da legal advisor ne. Legal advisor, in kana national secretary da legal advisor a jam'iyya, ba kowane cin kashi za a kama ka ba. Domin Wike, ministan Abuja, duk wannan abin da yawa a PDP da ya riƙe ta ya shaƙe mata ya hana ta yin abin da take so, yana da nasaba da cewa sakataren jam'iyyar a wannan lokacin yana hannun shi, sannan kuma legal advisor ma nashi ne. Waɗannan mukama suna da matuƙar muhimmanci. Ko ƙara aka kai ana rigima da shi wannan Wiken misali, legal advisor nan zai iya zuwa ya ji ya bagarar da shari'ar ko ya wani abu da ba ra'ayin uwar jam'iyyar ba ne, ra'ayin wanda ya kawo shi ne. Su haka jam'iyya take, ba a shiganta kawai haka. In kana da nauyi, kasancewa nauyinka ne zai ɗaga jam'iyyar, to ko a yaga a baka rabi ko a bar maka. Wannan shine magana. Amma da aka tashi, Kwankwaso kawai sai karɓo welfare secretary ko ya haƙura. Wallahi da a ce yana da waɗannan manyan mukaman a hannun shi, ba wani mai wasa da maciji da zai zo yana surutu a kan shi, ko kuma wani tuntumbo ya zo yana cewa kaza kaza, sun yi magana da shi, zai ba su kaso 40 ko kaso kaza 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 kaza. A agreement ɗin da aka yi kafin Kwankwaso ya shiga NDC, su duk sun ce masa suka yi duk wani abu na NDC a arewacin Najeriya a hannun shi yake. Ko menene sai yanda ya ce. Shi zai kafa 'yan takarkari na jihohin gaba ɗaya. To yau gashi Kano kawai, Kano kawai sun hana shi sakat. Bayan ya kashe wannan rigimar, ya ƙara kunna wata, ya kashe wannan su ƙara kunna wata, ya kashe wannan su ƙara kunna wata. Yau da yana da sakataren jam'iyya a hannun shi, duk wannan abubuwan ba za a yi su ba, wallahi ba za a yi su ba. So ni ina mamaki a ce abin nan a sun yadda sun ba da kai bori ya hau, har ake ta waɗannan abin nan a kace na ce. Domin da a ce sun tabbatar suna da waɗannan manyan mukamai a hannunsu, ba za ka taɓa jin komai ba, kataɓus ba za su yi ba. Duk wannan abun ganin cewa ba shi da uwa a gindin murhu ne. Wannan shine ya kamata ce ya isa 'yan siyasa izina. Wannan abu in za ka shiga ko in za ka tsallaka titi, ka tsaya ka lura sosai da sosai. Kuma wannan abu yana da nasaba da rashin yin shawara yadda ya dace. Da a ce Kwankwaso ya zo ya kira shaƙiƙansa kafin ya shiga NDC, duk an zauna an gani, to yanzu in har ya manta wani abu, ɗan adam ajizi ne, zai iya manta wani abu da ya kamata a ce an yi kafin a shiga. To amma da ke shi kaɗai ya yi, sai ya zama abubuwa irin wannan. Wataƙila da a ce an baje a fefe, an gaya wa duka na sama-sama da ake tare da su, jagororin jam'iyya, an zauna a ce, "To ranka ya daɗe, kada mu shiga fa ba a ba mu kaza ba, ba a ba mu kaza ba." Sai ce, "Eh, ƙwarai ku, wannan ba ƙaramar shawara ba ce, na manta, na sha'afa." Duk da Kwankwaso gogagge ne a siyasa, amma kuma ai ba wanda Allah bai sa mantuwa ba, ajizancin nan na ɗan adam. So shi ya saka babu kyau, akwai babban matsala in za ka yi yanke hukunci a harkar siyasa, ka shiga ɗaki ka yanke hukuncin nan kai kaɗai.
Ka expecting kuma kowa zai zo ya bi ka. In ma kowa ya bi ka, za ka gani cewa akwai wani abu wataƙil da an haɗa kai an yi shawara, za ga cewa ba a shiga wani ramin da ake ciki yanzu da aka faɗa ba. Wannan shine shawara ta, ya kamata a riƙa lura kafin a yi decision. Sun shawara tana da matuƙar muhimmanci, domin wannan na tabbata da an baje lamarin a fefe kafin a shiga, an yi consultation sosai da sosai. Wataƙil dole za a ba da shawarar cewa lalle lalle kar a shiga ba a samu sakataren jam'iyya da legal advisor ba, ko a ba Peter Obi ɗaya, ko a ba Kwankwaso shi ɗayan, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya riƙe guda biyu, tunda suna da fahimtar juna a tsakaninsu. Wannan shine bayani na. Na gode.